Min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da kasancewa a tare da ni. Akwai babban malami Dr. Ahmad Musa Filin Samji, wanda malami ne a Jami'ar Umaru Musa Yar'adua da ke nan jihar Katsina, sannan kuma shine babban limami na masallacin Bilal bin Rabah da ke a nan Katsina, unguwar Ƙofar Marusa Locust, wanda malam ba baƙo ba ne a tarayyar Najeriya, musamman a harka ta da'awa da kuma ba da magunguna na musulunci. To insha Allah a yau za mu nemi alfarman malam ne domin ya taimaka mamu da magani na amosanin ƙashi, ko in ce amosanin jini, wanda aka fi sani da sikila. Kasancewar wannan ciwo yana daga cikin ciwuka waɗanda suke uzura ma al'umma. Insha Allah za mu gayyaci malam, ko in ce za mu nemi alfarman malam domin ya taimaka mamu da maganin da 'yan uwa in suka haɗa wannan magani za a samu waraka insha Allah. Akramakallah, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم سيدنا مولانا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. اللهم بك أمسينا وبك أصبحنا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. Amma ba da yan uwa masu albarka, barkamu da saduwa a cikin wannan lokaci mai albarka wanda na amsa gayyata a cikin shi ta wato wannan yan uwa wanda su ma suna ta ƙoƙari da fafutuka na wato yadda al'umma za ta samu mafita game da al'amarin sha'anin ciwo na sikila, ko kuma a ce amosanin ƙashi ko amosanin jini, wanda mun ɗan tattauna ɗansu bayanai can baya, amma bayanan ba su fita ba irin yadda mutane suke ta yin tambayoyi a kai game da sha'anin bayanin. Sannan kuma mutane suna ta fama ƙwarai, Allah ya jarabi da dama daga cikin mutane da wannan lalura ta sickle cell anemia, wanda alhamdulillah akwai tsohon bincike wanda ya gabata ta fuskan magunguna irin na musulunci, wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya sa an ɗauki shekarkaru da dama ana jarraba su, kuma ana samun kyakkyawan dace da tawfiƙi cikin abin. To in Allah ya so ya yarda, kamar yadda aka sani dai, muna yin shimfiɗa da abin da manzon Allah mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya gabatar na kwantar da hankalin al'umma cewa li kulli da'in dawa, kowace cuta ta duniya tana da magani. Wani hadisi manzon Allah mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce: ma anzalallahu tabaraka wa ta'ala da illa anzala lahu ashifa. Allah maɗaukakin sarki bai taɓa saukar da wata cuta ba sai da ya saukar da maganinta. Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallama: alimahu man alimahu wa jahilahu man jahila. Wanda ya sani ya sani, wanda kuma bai sani ba bai sani ba. Saboda haka maganin sikila da muka tattauna wancan karan, ina ga da shi za mu fara. Sai dai a yi haƙuri yan uwa, akwai ayoyi da hadisai da ya kamata a ce mun gabatar a cikin wannan wato tattaunawa ta ma akan magana maganin sikila. Sai dai me, wannan ayoyi da hadisai muka ce za mu kawo su, kila saboda yanayin ɗan adam da ƙosawa irin tashi, sai zama kamin isar saƙon kuma wato an cinye lokacin. Saboda haka za mu tafi kai tsaye akan maganar bayanin yadda za a haɗa maganin sikila a yi amfani da shi. Kamar yadda na ce, habatu sauda, akwai hadisai da dama na manzon Allah mai tsira da aminci Allah sabata a gare shi, dukkan su muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim sun gaba da wannan hadisan a wajen rawaito shi da sauran kutubu sit wato na ashabu sunan game da sha'anin wato tasiri da amfani irin na habatu sauda. Haka nan zaitun, kun ga Shi ma wani abu ne da manzon Allah mai tsira da aminci Allah sabata a gare shi ya ambace shi da dama a cikin hadisai. Alkur'ani ya ambaci man zaitun har wuri shida da irin tasirin shi ga rayuwar ɗan adam. Da albarka da Allah maɗaukin sarki ya ambata cewa shajaratun mubarakatun zaitunatun la sharqiyyatin wala gharbiyya, wato ya ce itaciya ce mai albarka. Nan albarkan nan ta ƙunshi abubuwa da yawa. Muka tattauna maganan wato man jimina. Man jimina shi ƙarƙashin tajariba ne, gwaji ne. Man jimina gwaji aka yi aka dace. Akwai littafin wato wannan babban malami Abu Hamid al-Ghazali ya rubuta littafin shi Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikima. A ciki ya ambaci magana amosanin jini ko kuma amosanin kashi ko kace sikila, da irin yadda shi wato wannan man jimina ke tasiri gare ta idan ana sha, in ka wuri na raɗaɗi ko yana kwankwata a shafa. Saboda haka ɗaya abokin haɗin shine man tafarnuwa. Mun karanta hadisi shi ma a kan shi, wato faɗar manzon Allah tsira da aminci Allah sabata a gare shi, in sahal hadisu, cewa law kana shay'an yadfa'u an ibni adam al-maut la adfa'at anhu thawm, da to athum, da akwai abin da ke hana ɗan adam ya mutu don tasirin shi, da tafarnuwa ta hana ɗan adam ya mutu. Mun tattauna zuma. Muna da sura guda ɗaya ɗungurungum, sunanta Suratun Nahl, wato surar zuma. Allah maɗaukin sarki ya ambaci zuma da irin tasirinta a cikin bayanin wannan aya ta 68 cikin Alkur'ani cewa fihi shifa'un linnas, a cikin zuman nan akwai waraka ga mutane. Wannan abubuwa su ne za mu tattauna, yan uwa musulmi, wato habatu sauda, man zaitun, man tafarnuwa, man jimina, sai zuma. A wancan tattaunawa da muka yi na faɗi cewa wa'innan mayuka guda huɗu suna amsar junansu, zauna lafiya, ba a samu wata matsala ba. Amma shi zuma in ya shigo lokaci sai ya fermenting, musamman yadda zuma samun mai kyau ta yi wahala. To a samu wa'innan mayuka guda huɗu, man habatu sauda, man zaitun, man tafarnuwa, man jimina. Su wa'innan guda ukun nan, man habatu sauda, man zaitun, man tafarnuwa, a same su daidai wa daida, quantity nasu ya zama equal, ya zama an daidaita su. Amma shi man jiminan sai a same shi misali wato kamar kimanin kada ya gaza ga babban cokali 5 a cikin wannan haɗin. Ana son a sha maganin sikilan nan kwana 120, kwana 120. Babba zai sha ko yaro, kwana 40 40 sau uku za a yi. Quantity ko adadin yawan da zai yi kwana 40 shine a samu lita 1 ga yaro ƙarami daga shekara 10 ko shekara 11 abin da ya ƙasa, lita 1. In aka auna za a samu cokali wato kimanin 130 da wani abu zuwa 140, babban cokali. Saboda haka ga ƙaramin yaro daga shekara 2 misali abin da, ko kuma daga shekara 3 abin da ya kai shekara 11, to za a iya bashi babban cokali na wannan haɗin, cokali 1 da safe, 1 da rana, 1 da dare. Idan ana cikin crisis ne za a fara shan maganin, wato ana cikin lalurar, to shikenan sai a sha cokali 1 da safe, 1 da rana, 1 da maraice, 1 da dare, wato a sha sau huɗu. Kwana ukun farko idan matsalar ba ta yi tsanani ba. In ta yi tsanani a sha cokali 1 sau huɗu kwana wato 7 ɗin farko, sannan sai a koma cokali 1 da safe, 1 da rana, 1 da dare. Wannan haɗin haka za a yi shi. Idan na babban mutum ne, wato ina nufin daga shekara 12 abin da ya sama, za a sha babban cokali 2 da safe, 2 da rana, 2 da maraice, 2 da dare, wato kwana ukun farko idan ana cikin lalura amma ba ta yi tsanani ba. In ta yi tsanani ana iya shan babban cokali 2 sau huɗu kwana bakwan farko, sa'annan a koma ana shan wato babban cokali 2 sau uku sauran ragowar kwanuka. A sha cokali 2 da safe, 2 da rana, 2 da dare. Kenan abin da za a buƙata na babban mutum wanda ya wuce shekara 12 sau biyu ne na ƙaramin yaro.
Kenan in za a haɗa, sai a haɗa yawan ya kai lita 2, wato rabin galan na babban mutum, shi zai mai kwana 40. Lita 1, wato kashi 1 bisa huɗu na galan na quantity ɗin na ƙaramin yaro, shi zai masa kwana wato 40.
To akramakallahu, kasancewar za mu ga wasu magunguna, musamman maganin da ake cewa maganin asibiti, ana cewa kada a aje shi wuri mai sanyi ko kada a aje shi kusa da yara ko makamancin wannan. Shi wannan magani na sikila, shin yana da wannan irin wannan yanayin a ce kada a aje shi wuri kaza ko makamancin wannan gudun lalacewa ko makamancin haka?
Eh, to abin da ke shawara dai, idan an haɗa shi gaba ɗaya, misali wanda zai yi kamar kwana 120, aka ce an haɗa shi, to ya kamata a ce na kwana 80 daga ciki a sa shi a firiji, baya lalacewa wannan. In dai daga wannan sai mayukan ne zalla su ya kajunan su guda hudun aka haɗa, baya lalacewa.
In an ajiye cikin firiji.
In an ajiye shi ko a fili aka ajiye shi baya lalacewa, amma dai aka ajiye shi a firij ɗin, kaga dai an cire wani shakku. To sannan kuma ai can baya na yi magana kan zuma, kaga ban ambaci a sa zuma ba. Ita zuma an sa ta galibi abin yakan sai ga ya yi fushi, abin ya yi tsami. Shi yasa ce a bari zuma tana gefe. In aka ba in aka sha wannan kuma sai a sha zuma daga baya.
In za a sha sai a
Teaspoon 1 ga ƙaramin yaro na zuma kullum. Duk sanda aka sha maganin a sha teaspoon 1. Ka san ana cewa aƙallu ha a dawa'iha. Ita kaɗan ɗin zuma ya fi magani. So ga ƙaramin yaro kamata in an sha maganin da safe sai a sha teaspoon 1 na zuma. In an sha shi da rana a sha teaspoon 1 na zuma. Ko kuma a sa wannan yatsar a ɗan dangwala ta haka a bashi ya lashe. A dangwala ta aka bashi ya lashe. Haka nan ma ga babba zai iya shan